Yaushe, a ko'ina, a kowane fage.
Kamar yadda manzo Allah ya koya masa, koya mana aka yi gaba ɗaya. Saboda haka ya halatta duk wanda ya haddace Qur'ani shi a wannan addu'ar shi ma ya karanta ta a cikin sujada. Sannan ya halatta ka daɗa da wata ma.
In ya je can kuma ya kwana 2, 3, 4. Kamar dindindin zai zauna a can. In dai ya zo nan hutu ya zo ya ɗan yi kwana 1, kwana 2, sai ya koma ya zauna can dindindin. Haka ne? Saboda haka zai yi ƙasar a kan hanya, da kuma lokacin da ya je can zai ƙasar ta kwana 3, sai ya ci gaba da cika sallah. Amma idan da a ce mutum tafiya ya tafi wani state ko wani guri da niyyar cewa yanzu ya je zai karɓo kaza ya dawo gida, sai ya je wannan abun da ya je karɓa bai same shi ba, to zai ta yin ƙasar ko da wata nawa ne, har sai ranar da ya karɓa sannan ya dawo gida, sai ya ci gaba da cika sallah. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace.
Karatun jiya na wasu.
Na'am.
Matafiyin da zai ajiye azumi.
Na?
Matafiyin da zai Duk nisan tafiya ko rashin nisan ta, inda zai sha wahala zai iya ajiye azumi.
Da zai ajiye azumi zai Kwarai kuwa, yana ga maganar ajiye azumi ga matafi. Komai nisanta, komai gajarta ta, ya halatta mutum ya ajiye azumi. Kawai malamai sun yi maganar cewa idan tafiyar da za ka yi babu wahala a ciki, to kai azumi ya fi ka ajiye azumi lada. Sai a kafa maka hujja da wa an tasumu khairun lakum. Yin azumin ya fi alkhairi a gare ku. Idan kuma tafiyar da za ka yi akwai wahala a ciki, to kai azumi, ka sauke azumi ya fi kai azumi lada. Sai a kafa maka hujja da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa laysa min albirri siyamu fis safar. Baya daga cikin aikin alkhairi kai azumi a halin tafiya. Wannan ana nufin wanda azumin zai wahal da shi kenan. Ba in ba zai wahal da kai ba, azumi ya fi. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Wannan na wuce na ga mutum biyu suna irin cece-kuce a kan batun sallar Juma'a. Sai ɗaya yana cewa idan mutum ya bar guda uku ko huɗu ya fita daga musulunci, to shi ne yake so a warware.
Yana magana cewa wai mutumin da ya bar sallar Juma'a guda uku ana cewa kamar ya fita daga cikin musulunci. Shi barin sallah baya fitar da mutum daga cikin musulunci, amma yana sa mutum a wuta. In dai kawai ya barta ne bisa sakaci, to ba za a ce ya fita daga cikin musulunci ba, amma zai shiga wuta. Amma idan mutum ya ce ya bar sallah kuma shi yana musaitar sallar nan ma ba wajibi ba ce, to wannan shi ne wanda ya fita daga cikin musulunci. Ina fata an gane, saboda yana musaitar cewa yanzu shi yana da shakkan ma fa a ce sallar nan wajibi ce. To wannan shi ne ya fita, za a saurara masa ya tuba. In bai tuba ba, malamai suka ce a kashe shi. Sun yi saɓani an kashe shi ya za a yi da shi. A makabartar musulmai za a kai shi ko ta ina, malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce can, wasu sun ce nan. Sai dai an samu ɗin kuma sai a tattauna. Allah ya sa maka a samu. Allah ya sa mu dace. Da to na ga sai a ha ba da bibi faɗin muke da kai ba ko. Wa alaikum salam.
Tambaya akan masu sallar ƙasar nan.
Na.
Ya halatta kowa ya sallarsa shi kaɗai, ma'ana ba sai sun yi jami'i, kuma ya halatta su yi a cikin jami'i?
Kwarai kuwa.
Amma wanne ne ya kamata?
Wanne ne ya fi? Shi jam'in zai fi mana. Yawa, tun da kaga ya abu gaba ɗaya ya fi na mutum ɗaya, jam'in zai fi. Kwarai kuwa, tun daga su duk su matafiya ne, halin sallar su ɗaya, sai a haɗu a ƙaddamar da mutum ɗaya jam'i. Amma fa liman ɗin ya sani cewa kai ya takura ma, kai ya takura ma. An taɓa wata tafiya aka sa liman zai sallar ƙasar, ya rinka zarara karatu, yana ta zararo tilawa, yana idarwa wani ya ce da ka sani ba raka'a hudun kai. Ina fata ta saboda ai ya fi sauƙi, kaga an ce a sauƙaƙa mana, kai kuma ka zo kana ta zarara karatu. Ya ce to da ka sani ba hudun kai. Da shi kenan sai a huta. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa sujada duk abin da kace so ka sai ka roƙa. Amma dai wasu malaman sun sha sharaɗin cewa dole sai da larabci, wasu kuma suna ganin cewa za a iya yi da Hausa. Kamar malam da kusa na ji ya faɗa, profesa ya ce ba za a yi sai da larabci. Sai ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wannan sallar baya dacewa a shigar da wasu zantuka daga cikin zantukan mutane. To sai na ga aiko da larabcin kai zancen ka ne. Ina fata an gane karatun, zancen ka ne. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce ka yi amfani da irin addu'o'i na cikin Alkur'ani mai girma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kai a nufin ka addu'a kake ba aya kake karantawa. Ina fata an gane karatu. Irin su rabbana zalamna anfusana da sauransu. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Wanda yake aiki a wani gari. Magana a kan ƙasar ne.
Na?
Akan ƙasar nake so.
Na.
Wanda yake aiki a wani gari.
Na.
Misali ya bar Kano ya tafi wani gari.
Eh.
A can yake.